Labari da ɗumi-ɗuminsa, an kawo wasu Suwaiba kuɗi da kayan abinci, wani ya yi kace-kace da Fresh AB. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a yau da safe na wani faifan bidiyo na wannan yara masu ɗinkin roba. To yanzu fa addu'a su ta karɓu, domin kuwa Social Care Foundation sun taimaka musu har an kawo musu kayan abinci da kayan da za su saka ranar sallah da kuma kuɗi har kimanin ₦180,000 domin mahaifiyar tasu ta yi ɗinki kuma ta samu abin sana'a domin ta riƙe iyalanta. Sannan kuma aka tambayi Suwaiba aka ce ba ta yi godiya ba, ai kuwa sai Suwaiba ta yi godiya. Ba ita kaɗai Suwaiba ba ma, har da mahaifiyar Suwaiba ta yi godiya. Masu sauraron mu, ba zan da suka kura surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Karkashin ƙungiyar Social Care Foundation, duk wanda ya san ya ba da tallafin shi daga mai naira 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 10,000, to ga inda tallafin ku ya zo. Allah ya saka muku da alkhairi. Gashi an siya musu kayan abinci kuma an siya ma yaran kaya domin su yi ɗinkin sallah, kuma akwai kuɗi naira 180,000. Allah ya saka da alkhairi. Bata gashi nan. Amin ya Allah. Wannan kuma atamfa ce aka baki ki yi fitan sallah. Haruna, miƙa musu. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji, duk wanda ya san ya ba da gudunmawar shi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya sa a yi azumi lafiya a ƙariyar lafiya. Amin. So ba za ki magana ba?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya yi kace-kace da Fresh AB. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda wani shahararren ɗan TikTok ya fito ya yi kace-kace da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Fresh AB. Inda da fari da ya ce ya kamata iyayen Fresh AB su kama shi su yi masa irin abin da aka yi wa Yahaya Waya America. Domin in dai ba a masa wannan ba, ba zai taɓa daina abin da yake yi a TikTok ba. Sannan ya ƙara da cewa bayan an zane shi a kai shi makarantar 'yan mari, a sa masa mari kamar na shekara 2, yanda ko da ya fito ma ba zai san yacce zai iya shiga TikTok ba. Sannan ya ƙara da cewa ya taɓa yin wani faifan bidiyo inda yake cewa mahaifiyarsa ta hana shi wannan abu, gashi kuma bai daina ba, inda ya ce kenan mahaifiyarsa bata isa ta sa shi ya daina yin abin da yake yi ba. Masu sauraron mu, ba zan dai suka kura surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Wai shin jama'a, wannan yaron da nake ganin shi a TikTok, shin bai da uwa ne ko kuma ba shi da uba ko bai da ƙannen iyaye ko yayye? Irin baɗala da rashin ɗa'ar da yake a TikTok abin ya yi yawa. Zan ɗora muku bidiyon sa ku ji irin kalaman da yake yi akan manhaja ta TikTok. Kafin ɗora muku bidiyon nan, ma'abota son tara followers, comment da don kawai za ku yi, ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing, saboda ina son saƙona ya je wurin iyayen wannan yaron ko kuma 'yan uwansa domin su ɗauki matakin da ya dace a kansa. Don Allah iyayen wannan yaron, in kun ci karo da bidiyon nan nawa, ina so ku yi wa ɗanku irin abin da 'yan uwan Yahaya Waya America suka yi masa, suka sa shi ya yi bidiyo, suka zane shi, suka yi mai dukan tsiya kuma suka yaɗa a duniya. Amma ni bayan kun zana naku ɗan, shawara ta a gare ku shine kar ku sake shi a gari ya ci gaba da abin da yake, don in kun sake shi ba zai daina ba, zai ci gaba ne irin yadda Waya America ya ci gaba da yi. Ku sa a kai shi makaranta irin ta 'yan mari, a ɗaure shi ya samu shekara 2 ko 3 a can. Kai ko da zai fito ma TikTok ɗin ma ta manta da shi gaba ɗaya. Ku goge account ɗinsa na TikTok gaba ɗaya. Amma idan ba haka ba, wannan ɗan naku ranar gobe alkiyama Allah sai ya tsaye da ku a kansa. Na rantse da Allah, Allah sai ya tsaye da ku a kansa. Ba ka da aiki sai kiran bushe, Fati Bonanza, za a yi gwagwatsula, za a yi wace tsiya. Da bakinka kake faɗa a bidiyon da na gani naka kana cewa mamanku ta hane ka da kiran wannan bushe ɗin, amma baka daina ba. Wannan ya tabbatar da baka jin maganar iyayenka. Lallai ya kamata iyayenka ko ɓangaren a yayyen babarka ko ƙannenta ko na babanka su ma irin abin da suka yi wa Y America. Allah ya shiryar da kai, ya ganar da kai, ya kuma sa mu dace baki ɗaya. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. An kawo wasu Suwaiba kuɗi da kayan abinci bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan babban foundation ɗin.
Wato Social Care Foundation, waɗanda suka taimaka wa su Suwaiba har ta kai ta kawo yanzu sun kawo musu kayan abinci da kuma kuɗi da kayan sakawa, inda har kuɗin na ya kai kimanin naira 180,000, da kuma kaya da za su saka na sallah, da kuma kayan abinci irin su gero, shinkafa da masara. Sannan kun ji cewa wani ya yi kace-kace da Fresh AB bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan TikTok ya fito yana magana akan Fresh AB, inda ya ce a gaskiya Fresh AB ba yi da hankali, domin kuwa inda yana da hankali duk abin nan da mahaifiyarsa ta ce ya daina ya kamata ya daina. Sannan ya ƙara da cewa abin da ya kamata a yi wa Fresh AB shine a kama shi a zane shi irin yadda aka yi wa Y America. Sannan ya ƙara da cewa bayan an zane shi a kai shi makarantar 'yar mari, a sa masa mari har na shekara 2, yanda ko da ya dawo ma ba zai gane yadda zai iya shiga TikTok ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.